Kalmar da bana mantawa kullum, yana yawan ce min kar in bar shi. Ya ɗan ban wasu labarai kaɗan da ya sa na tausaya mai sosai gaskiya. So a shi da na fara son shi, shi ma dama yana so na tun farkon faruwarta, tausayi ne ya haɗa mu da shi. Ni 'yan Nijar ce, haifaffiyar Nijar, sannan na yi wayo a Niger State, na yi makaranta a Niger, primary ɗina gaba ɗaya a Niger na yi, daga ƙarshe dai na dawo Kano, na yi secondary school ɗina a Kano. Shine dai kuma gashi har yanzu ina Kano a zaune.
Ya aka yi kuka fara soyayya?
Soyayya ta da shi, Anty Jamila, wata aba ce da zan ce tun farkon faruwarta tausayi ne ya haɗa mu da shi.
Menene ya ja haka?
Tausayi. Da farko dai farko abokina ne, akwai wani group da muke yi, muna da wani group namu na 'yan amana a Jabotas. To yana ɗaya daga cikin group ɗin, nima ina ciki. So muna dai irin shi bai cika magana ba, nima bana magana sosai in mun je group ɗin. To sai irin jininmu ya haɗu da shi sosai. Har ta kai yana iya zuwa gidanmu mu hira a matsayin da bestie na ne, ina ce mai bestie, shi ma yana ce min ƙawar shi. So abin da ya haɗa mu kenan. Daga ƙarshe dai kin san rauni na mata, kawai sai muka fara soyayya. Ya ɗan ban wasu labarai kaɗan da ya sa na tausaya mai sosai gaskiya.
Kamar wane labari ne za ki iya tunawa ki faɗa mana?
Na ji tausayin shi. Labarin rayuwar shi ne. I'm sorry to say, Aunty Jamila, ba zan iya faɗa wannan labarin a nan ba. But abin da ya taɓa ni sosai.
Sai ya ja hankalinki kika fara son shi.
Shi ya ja hankali na. Na ji tausayin shi sosai. Kawai sai na fara son shi. So a shi da na fara son shi, shi ma dama yana so na. Irin yana jin tsoron ya faɗa min ne.
Ke kika furta kenan?
A'a, ba ni na furta mishi ba. But dai alamomi sun nuna gaba ɗaya dai muna son juna. Kin gane? Soyayya yanzu ya zama like ba sai na ce ina son ka ko kin ya ce ina son ki za ki fahimci ana son ki ba. Akwai alamomi da yawa da za a nuna miki. Ya nuna min irin wa'innan alamomin da na fahimci cewa yana so na. So ni kuma dama akwai wannan tausayin nashi a raina na wancan da na gaya miki. Kawai ni ban ce a'a ba. Kawai sai muka fara soyayya da shi. Mun yi soyayya da shi, soyayyan da zan ce akwai masoya da yawa, amma nawa na daban ne. Ina son shi sosai.
Da wani hali ya ja hankalinki?
Hali na farko da ya ja hankalina a kan shi shine shi mutum ne da baya ƙarya. Kuma magana ɗaya yake yi. Kawai in ya ce kaza ne baya canzawa. Kawai a haka yake. Ni kuma mutum ce da bana son ƙarya dama. Duk yanda muke da kai, in zaka min ƙarya, gaskiya za mu iya samun problem da kai, irin wa'innan dai abubuwan. So shi yana ƙoƙari ya ga cewa ya faɗi gaskiya kuma ya tabbatar da abin da ya faɗa. Abin da ya ja hankali na kenan na fara son shi sosai.
Kamar sau nawa yake zuwa zance a sati?
A sati? Anty Jamila, kar ki ce a sati. A soyayyar da muka yi da shi, akwai wani waƙa na Yaya Hamisu Breaker da yake cewa yana zuwa gidan budurwar shi da safe da yamma, dare kuma ya koma ko? To kusan irin haka ne gaskiya.
A rana yakan zo sau nawa?
A rana a lokacin yana zuwa sau uku, wata rana ma fiye da haka.
Kuna awa nawa da shi a tsaye?
Ba zan iya gaya miki ba saboda muna daɗewa sosai in ya zo.
Yakan zo tun safe ne har yamma?
Yana iya zuwa da safe ya tafi gida da safe. Kin san me zai baki mamaki, Anty Jamila? Akwai lokacin da na taɓa gaya mai ina son tuwo sosai ɗumame. To da ya san ina son wannan tuwo sosai ɗin, kullum da safe sai ya zo. In ya zo ba tuwon yake kawo min ba. Kawai saboda in yi farin ciki sai ya ɗauke ni mu je mu siyo tuwon tare da shi. Sannan mu dawo ya ajiye ni. Akwai lokacin da ya ban tausayi sosai. Lokacin ana sanyi sosai, sanyi fa sosai, Anty Jamila. Sai ya fasa zuwa kasuwa. Kawai sai ina bacci sai ya kira ni. Two missed call, sai na tashi na ɗauka, ina ganin shi ne, sai ya ce yana ƙofar gidanmu. I was surprised da ya ce min yana ƙofar gidanmu.
Kawai ina fitowa na gan shi ya sa kayan sanyi ya rurrufe ko ina, zo mu tafi. Na ce ina za mu? Wai ɗumamen za mu je siyowa. Kullum haka yake. Zai zo da safe mu je siyan ɗumame. Idan wani dalilin mai ƙarfi ya sa bai zo ba ma, to zai kira ni ya bani haƙuri. Ko fa da abinci a gidanmu ko wani abu, sai ya ce a'a, sai ya tura min kuɗin da zan je in siyo ɗumamen. Ko zan siyo ko ba zan siyo ba, kawai shi dai ga kuɗin ɗumamen nan in je in siyo. So abin yana min daɗi sosai gaskiya.
Yaya batun waya? Kwana ake ana waya ko kuma akan raba dare?
Muna waya da shi sosai. Mamata ba ma'abociyar son ta ga mutum yana waya sosai sosai, musamman da daddare. Tana irin cewa kar kai waya, kar ayi waya, dare yayi a kwanta sai da safe. Amma kin san me nake in aka ce kar ayi waya? Guduwa nake inda ba za a ganni ba in ɓuya. Bana manta akwai ranar da ba mu kashe waya da shi ba sai da ya ji an kira sallah.
Asuba.
Eh, sai ya ce min ai sallah ake kira tun wurin 12.
Tun ƙarfe nawa?
12 ma bai ba, 11 wani abu, ya bar gidanmu kenan. Sai ya tafi gida. Sai ya kira ni, dama in ya tafi gida da daddare ina kiran shi in ce ya ka je gida? To da muka na kira shi wannan ina tambayan shi ya je gida, sai ya ce lafiya kawai, sai muka fara hira. Katina ya ƙare, ya sa ya kira ni. Da ya kira ni nashi ya ƙare, sai ya ƙara sa mana katin duka. Still ya kuma kira na, muka ci gaba da wannan wayan da shi. Na yi mamaki da ya ce min kiran sallah ake. Kawai sai ya ce mun ana kiran sallah. Na ji tsoro sosai. Ban san sanda na yi cutting waya na je na kwanta. Ai ko rana Anty Jamila da na tashi ban tashi da wuri ba.
Ke kwa me aka gaya miki wannan tun 11 har asuba?
Ba ki gane ba Anty Jamila. Abin faɗan sai kana waya yake zuwa.
Wace kalma kike iya tunawa da shi?
Kalmar da bana mantawa kullum, yana yawan ce min kar in bar shi. Bana jin cewa zan bar shi.
Sorry, sorry.
Kawai Anty Jamila, abin da na sani, I just love him. Kuma har yanzu bana jin zan manta da shi.
Idan aka ce menene ya raba ku kai tsaye, me zaki ce?
Kai tsaye? Kawai zan iya cewa ƙaddara ce.
Bayan zuwa siyo ɗumamen tuwo, wani ɗawainiya ya taɓa miki wanda ba za ki manta da shi ba?
Abubuwa da yawa. Kawai sai dai in faɗi kaɗan daga ciki. Akwai wani abu da ya koya min. Har yanzu yana jikina. Duk da halina ne, amma shi ma ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya koya min wannan abu. Kin san me Anty Jamila? A tarayyata da shi, ban taɓa kiran shi na ce wane bani abu ba ko sau ɗaya. Na yi samari da yawa, but har yanzu dai da muke yanzu da nake yanzu, ban taɓa ganin saurayi irin shi da kawai ba tare da kira ko na sani ba zan ga kuɗi a account ɗina ko kuma zai turo min kuɗi. Wannan abun ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya min da bana mantawa.
Wasu sukan ce samarinsu sun siya musu gida ko mota. Ke fa?
Saurayina ba shi da halin da zai siya min wannan gida ko mota. Amma na yi imani cewa a yanda yake, da a ce yana da kuɗin da zai siya min jirgin sama, to zai siya. Kuma ba tare da na tambaye shi ko na nuna mai buƙatar haka ba. Saboda shi mutum ne da ba sai ka gaya mai me kake buƙata ba. Yana da tunanin da zai tsaya in ya kalle ka ya san kana da buƙata ko baka tambaye shi ba.
Kina da tabbacin idan kika koma wajen shi zai karɓi soyayyarki?
Bana tantama akan haka.
Me yasa baki koma ba?
Damar komawa ce bata zo, amma in ta zo, for sure zan koma.